السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina muku maraba da sake haɗuwa da mu a cikin shirin da ke ɗauke da taken mubaya'a wa Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. A darasin da ya gabata mun karanta hadithi mai tsayi wanda yake ɗauke da khutuba da Umar ya yi, yana mai ba da labarin yadda aka yi wa Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, mubaya'a, don gwada cewar mubaya'ar Abubakar, Allah yarda da shi, ba wai mubaya'a ce da aka yi ta da son rai ba, mubaya'a ce da aka yi ta da mahanga irin ta shari'a da dalilai na shari'a. Yasa Umar ya yi wannan khutuba tasa, raddi ma wanda ke cewa da Umar ya rasu da na yi mubaya'a mawa ne. Abin nufi, Abubakar da ya yi jagoranci da Umar da ya biyo bayansa duk ba da son rai aka ɗora su akan jagoranci ba, an ɗora su ne da dalilai da suka gabata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, isharori da ya yi ta yi. Sannan kuma haka Allah ya hukunta kamar yadda Annabi ya ba da labari, Allah bai yarda wani ya zama jagora ba face Abubakar. Sannan kamar yadda Annabi ya yi ishara, wanda zai biyo bayan Abubakar shine Umar. To saboda haka wanda ke cewa da Umar ya rasu da na mu baya mu wani, maganansa wannan kuskure. Dangane da mubaya'a da aka yi wa Abubakar da abubuwan da suka gabata a baya na kai kawo da aka samu tsakanin almuhajiruna da al'ansar, za mu fita da darussa kamar haka. Abu na farko, za mu fahimci cewa sun yi gaggawan, sun yi sauri wajen yin mubaya'a wa Abubakar. Ba don komai suka yi gaggawan yin mubaya'a wa Abubakar ba, kamar yadda Umar ya yi bayani, shine tsoron kar su yi mubaya'a su al'ansaru, tsoron kar su yi mubaya'a wa Sa'ad, kuma in suka yi mubaya'a wa Sa'ad ya zama ba shi ya cancanta ba, akwai wanda ya fi shi cancanta. Umar ya bayyana wannan, ya ce khashina in faraqna alqauma walam takun bai'atun an yubayi'u rajulan minhum ba'dana, fa imma bay'anahum ala ma la narda wa imma nukhalifuhum fatakunu fasadun aw fayakunu fasadun. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce mun ji tsoron in ba mu yi gaggawan yin mubaya'a wa Abubakar ba, muka tafi muka bar wannan majalisi na al'ansar, kar su yi mubaya'a ma wani daga cikinsu, kar su yi mubaya'a wa ɗaya daga cikinsu. In ko har muka jinkiri suka yi mubaya'a wa ɗaya daga cikinsu, ɗayan biyu ne: in ma ko mu yarda mu masa mubaya'a a tafi a haka, alhali mu ba ma son haka, saboda hakan ba shine daidai ba, ya saba wa yanda nassoshi suka nuna, ya saba wa isharori da Annabi ya yi, ba mu ji daɗin haka ba, ko kuma ya zama ba mu yarda ba a samu saɓani, sai fitina ta faru. Wannan shine yasa suka yi gaggawan yin mubaya'a wa Abubakar, rufe ƙofar faruwar fitina, kuma fitina ba ta faru ba, alhamdulillahi, Allah ya kare. Abu Ubaid Ɗaya daga cikin malamai na hadithi yake cewa ajilu bi bai'ati Abi Bakrin khifatan tishari al'amri wa an yata'allaqa bihi man la yastahiqqu fa yaqa'u shar. Yace sun yi gaggawa, sun yi sauri wajen yin mubaya'a wa Abubakar, tsoron kar labarin neman wanda za a ɗora shi a matsayin jagora ko tunani kan wanda ya kamata ya zama jagora ya watsu cikin jama'a gaba ɗaya, sai kowa ya ɗofana ransa, ya ta'allaka ransa cewar shi ma yana buƙatan wannan jagoranci ɗin. Hakan kuma sai ya haifar da sharri, wato sai ya haifar da fitina. Shine dalilin da yasa suka yi gaggawan yin mubaya'a wa Abubakar. Kenan gaggawa da suka yi na yin mubaya'a wa Abubakar alkhairi yake ɗauke da shi. An rufe ƙofofin abubuwan da shaiɗan zai kai ya kawo tsakaninsu. Kuma haka sahabban Annabi suke, suna da ƙoƙarin ganin cewa duk wani abu da zai iya kawo saɓani ko tashin hankali, suna kai kawo wajen ganin toshe wannan ƙofa ɗin, suna kai kawo wajen rufe wannan ƙofa ɗin. Wannan shine yasa suka yi maza nan da nan suka yi mubaya'a wa Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, saboda shi ne fi cancanta ya zama jagora na musulmai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abubuwan da za mu ɗauka akan abin da ya gabata shine dangane da cancantan Ƙuraishawa su zama su ne jagorori. Wannan tun a zamanin Annabi ba a samu saɓani a kai ba, kuma sananne ne tun a zamanin Annabi. Sai dai su al'ansaru ba su san wannan ba. Almuhajirun ne wasu daga cikinsu suka san haka, wasu daga cikinsu, wato masu ilimi daga cikinsu. Wannan yake gwada mafi yawa daga cikin almuhajirun sun fi mafi yawa daga cikin al'ansar ilimi, musamman Abubakar, sai Umar ke biye masa a baya wajen ilimi. Tunda su wa'annan abubuwa ba su ɓuya musu ba cewar su Ƙuraishawa su suka fi kowa cancanta su zama jagorori. Abu na gaba da za mu ɗauka ƙarƙashin bai'a da aka yi wa Abubakar shine a ƙa'ida da tsari na addinin Musulunci, wanda ke zama jagora na al'umma shine wanda ya fi su falala. Yanda abun ya faru haka za mu fahimta, yanda Umar yake cewa cikin kuwaye ya samu falala guda uku. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan, idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Waye ya samu waɗannan falalan cikin ku? Kaga kenan wannan ke gwada mana wanda ya fi cancanta ya zama jagora na musulmai shine wanda ya fi su falala. Wannan ita ce hanya, ƙa'ida ta shari'ar Musulunci. Wanda ya fi falala shi ya fi cancanta ya zama jagora, ba wai wanda ya fi adadin ƙuri'u ba. Musulunci bai san wannan ba. Abinda Musulunci ya sani, wanda ya fi falala cikin al'umma shi ne ya fi cancanta ya zama jagora. Wannan muna da koyi mai girma dangane da waɗannan sahabbai masu falala, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu ɗabbaka abin da Annabi ya ɗora su a kai. Da a ce duk wani tafiya da muke yi namu na sanya jagorori a cikinmu muna bin hanyar waɗannan bayin Allah, saboda hanya ne wanda yake dadai wanda Annabi ya ɗora su a kai, cewa idan za a aza shugaba a ko menene cikin abubuwa da ake tafiya a kai, a duba falala da ilimi. Duk yana daga cikin abubuwan da suka yi amfani da shi. Abubakar yana da ilimi, ya fi su ilimi. Abubakar yana da falala, ya fi su falala, yasa aka sanya shi ya zama jagora na musulmai. Abu na ƙarshe da za mu ɗauka ƙarƙashin mubaya'a da aka yi wa Abubakar shine za mu fahimci cewa dukkansu sun yi mubaya'a wa Abubakar a wannan saƙifa ɗin, wannan majalisi na al'ansar, duk sun yi mubaya'a. Ba a hakaito cewa wani daga cikinsu ya ƙi yi mubaya'a ba. Har Sa'ad, za mu zo mu ga meye matsayin Sa'ad ɗan Ubada wajen mubaya'a wa Abubakar. Da a ce ba su yarda cewa Abubakar ya cancanci ya zama shugaba ba, al'ansar ba za su yi mubaya'a ba, tunda su suna ga ai Su suka fi ma cancanta daga farko. Daga baya kuma suka ɗan sauko, suka ce a cikin ku a samu shugaba, cikin mu a samu shugaba. Amma da aka musu bayanai gamsassu suka gamsu, sai suka yi mubaya'a. Wannan yake gwada sahabban Annabi babu son rai a cikinsu. Duk abin da kaga suna yi, ƙoƙarin neman gaskiya suke yi, ko da ku sun kauce mata, in aka ɗora su a kanta za su dawo. Ba son rai a cikinsu. Babu ɗaya daga cikin sahabban Annabi da yake da son rai a tare da shi. Duk da cewa kaga al'ansar su da a fahimtansu ya kamata a ce jagoran cikinsu ne, amma duk da haka da aka nuna musu gafa yadda shari'a take, suka dawo suka bi shari'a. Kaga wannan yake gwada mana matsayin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da falalansu da darajansu ga baki ɗayansu. Babu ɗaya daga cikinsu da yake da son rai a tare da shi. Ba ɗaya daga cikinsu da yake tafiya a kan son ransa. Kowanne daga cikinsu gaskiya yake nema, duk inda ya same ta kwabinta yake yi. Kaga a nan gurin al'ansaru da suka fahimci gaskiya sai suka bi ta, babu wani ja in ja, ba wani kace na ce. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke. Madalla da wannan makaranta ta Annabi da ya ba da training, nagartaccen training wa irin waɗannan gwarazan mutane, baradan mutane waɗanda suka bar mana abubuwan koyi da yawa. Lallai tare da su akwai koyi, yana daga cikin haƙoƙinsu, dole muna koyi da su. Duk lokacin da kai koyi da kyakkyawa daga cikin kyawawan ɗabi'u na sahabi, shi ma yana da lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Har wala yau duk abubuwan da muke aikatawa a yau na ibada, sawa'un sallah ne ko azumi ne ko zakka ne ko hajji ne, duk abin da muka yi fa mu san sahabban Annabi suna da sakamako gurin Allah, saboda su suka kwafo, su suka ɗauko abubuwan da ake so mu aikata na yin ɗa'a wa Allah daga gurin malamin su Annabi, suka ɗauko suka karantar da wanda suka zo bayan su, wanda suka zo bayan suka karantar har muka iso, har wannan abun ya iso mu muka same shi. Sallah da muke, karatun Qur'ani da muke, duk wani aiki da muke da'a wa Allah, su wane ne, ta hanyar su waye aka samu wannan abun? Ta hanyar sahabbai ne. Kaga duk lokacin da muka yi kyakkyawa daga cikin kyawawa na yin da'a wa Allah, suna da me? Suna da lada gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To haka kuma in mun kwaikwayi ɗabi'unsu na neman gaskiya, duk inda take kawai mu bita, to haka suke. Duk inda gaskiya ta shiga ta fito sai sun shiga sun nemo ta. Sannan in suna tafiya akan hanya wacce ba gaskiya ba, aka nuna musu gaskiya, nan da nan suke bari su koma kan gaskiya. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke. Kuma kamar yadda muka fahimci haka a kissar da ta gabata wajen zaɓen Abubakar a matsayin shine shugaba, sun yi ittifaki sun zaɓe shi. Da a ce bai cancance zama shugaba ba, ba za su yadda su zaɓe shi ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, da za su raunana hujjoji da aka kawo cewa shi ya fi cancanta, amma sai ba su raunana ba. Kai da ƙarshe ma cewa suka yi suna nema Allah ya tsare su su shiga gaban Abubakar. Da Umar ya ce wane ne a cikinku zai nitsu, zai samu kwanciyar hankali a ce ya shiga gaban Abubakar? Sai suka ce muna neman Allah ya tsare mu daga shiga gaban Abubakar. Abin nufi mun sallama, mun ji, mun yarda cewa Abubakar ya fi mu falala, falalarsa ta sa ya fi mu cancanta ya zama shugaba. Sannan har yanzu su ma Ƙuraishawa, da a ce abubuwan da aka bayyana ba haka ba ne, da a ce ƙarya ne, da za su musanta, su ce ya za a zo ana musu ƙarya. Amma sai duk kowa ya san gaske ne, kowa ya sallama, sawa'un wanda suka halarci wannan gurin al'ansar wal muhajirun ko wanda ba su halarta ba, su Abbas, su Aliyu, su Zubair, duk sun yarda da wa'annan dalilai da aka kawo cewa Ƙuraishawa su suka fi cancanta. Sannan kuma cikin Ƙuraishawan waye ya fi falala? Abubakar ne. Sun sallama cewa shi ya fi cancanta, shi yasa kowa ya yarda, babu wani mutum ɗaya da aka hakaito cewa ya musanta me yasa aka yi mubaya'a wa Abubakar. Kaga wannan yake gwada mana ingancin jagorancin Abubakar, ingancin khilafancin Abubakar. Babu mutum ɗaya, duk yawan sahabbai, ba mutum ɗaya da aka hakaito aka rawaito cewa gashi yau ya yi fito na fito da mubaya'a da aka yi wa Abubakar. Kaga yanzu kenan duk wani wanda zai zo yana sukan mubaya'an Abubakar, yana sukan dukkan sahabbai ne, har Aliyu sukansa yake yi. Duk wanda ya zo yana fito na fito, na farko yana sukan Allah da ya hukunta hakan ya faru, tunda Allah shi ya hukunta Abubakar ya zama jagora. Kaga wannan kafirci ne, mutum ya zo yana sukan mahaliccinsa, kafirci ne tsantsa. Abu na biyu, yana zargin sahabbai, me yasa suka bari aka yi mubaya'a wa Abubakar? Zargin sahabbai ne, tunda cikin sahabbai kakaf ba mutum ɗaya da ya musa cewa me yasa aka yi mubaya'a wa Abubakar, duk sun yarda.
Wanda suka haɗu Saƙifar Bani Sa'ida sun yarda. Sannan za mu zo kuma mu gani lokacin da aka yi bai'a na gaba ɗaya, wannan takaitaccen bai'a ne aka yi wa Abubakar. Kuma duk bayanai da aka bayyana cewa Abubakar shi ya fi cancanta, ba mutum ɗaya da ya musa. Wannan yake gwada abubuwan haka suke. To wannan kaɗan daga cikin fa'idoji da za mu ɗauka ƙarƙashin ƙissar yin mubaya'a wa Abubakar, mubaya'a keɓantacciya. Abu na gaba da za mu ɗora shine albai'atul amma, mubaya'a wacce aka yi na gaba ɗaya, wanda kowa da kowa ya yi mubaya'a. Wannan an yi ta ne a Saƙifatu Bani Sa'ida, wasu kaɗan daga cikin almuhajirun da kuma wani sashe mai yawa daga cikin al'ansar suka yi. To amma akwai kaso mai tsoka wanda ba su halarci wannan guri ɗin ba. Da yawa daga cikin muhajirun, da yawa daga cikin al'ansar ba su halarci wannan gurin ba. To bai'ar da aka yi washe gari ran Talata kenan, bayan rasuwan Annabi da kwana guda, ita ake ce mata bai'atul amma, bai'a na gaba ɗaya na kowa da kowa. To washe gari ran Talata Abubakar ya fito masallaci, Allah ya kara masa yarda. Umar shi ma ya fito, sauran sahabbai duk an hallaru a cikin masallaci. To da aka hallaru sai Umar ya tashi ya yi khutuba. Daga cikin abubuwan da ya bayyana cikin khutubarsa shine yana nema mutane su masa uzuri akan abin da ya faru daga gare shi, wato matsayinsa da matakin da ya ɗauka dangane da rasuwar Annabi, irin maganganun da suka ta fitowa daga bakinsa saboda ɗimuwa da gigicewa da ya kama shi dangane da rasuwar Annabi, saboda tsantsan soyayya da yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi bai rasu ba, Annabi ya tafi ya je munajatu da Ubangiji kamar yadda Annabi Musa ya je. Duk wanda ya ji ya ce Annabi ya rasu zai fille kansa da takobi. Kaga wannan gigicewa ne yasa Umar yake wannan bayani. To anan sai ya nemi a masa uzuri cewa gigicewa ne da ɗimuwa da ya ɗauke shi sakamakon rasa Annabi da aka yi, ya sa ya yi ta wa'annan jawabai wanda ba haka suke ba. Sai ya nemi a masa afuwa akan matsayinsa ko mataki da ya ɗauka akan abin da ya faru dangane da rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma musanta rasuwar Annabi da ya yi, yake nema a masa uzuri. Bayan nan sai a cikin hutubar tasa sai yake bayyana matsayin Abubakar, yake gwadawa cewar lallai fa Abubakar yana da falala, lallai Abubakar shi ya yi hijira tare da Annabi, shi ya yi kaza, shi ya yi kaza, shi ya yi kaza, ya ta bayyana falalan Abubakar. Abubakar yana zaune, Allah yarda da shi, yana gefe yana zaune, ya yi shiru baya magana, bai ce komai ba, har zuwa lokacin da Umar ya gama jawabansa. Bayan Umar ya gama jawabansa sai ya ce wa Abubakar ya hau kan mimbari saboda mutane su masa mubaya'a, kamar yadda Imamul Kandahlawi ya kawo cikin littafinsa, ya rasu shekara na 1384, yana cikin malaman zamanin nan kenan. Alkandahlawi cikin littafinsa Hayatu Sahaba yake cewa qala Zuhuriyu an Anasin sami'tu Umara yaqulu yawma idhin li Abi Bakar radiyallahu anhum is'ad al-minbara falam yazal bihi hatta sa'ad al-minbar fabaya'ahu ammatun nas. Imamu Zuhuri yake cewa an samo daga Anas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce sami'tu Umara yaqul, Anas ɗan Malik yake cewa na ji Umar ɗan Khattab, Allah ya yarda da su gaba ɗaya, na ji shi yana cewa Abubakar, Allah ya yarda da shi, a wannan rana, ranar Talata kenan, washe gari na rasuwar Annabi. Na ji shi yana cewa Abubakar ya hau kan mimbari, Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Abubakar yana a a a, Umar yana cewa ya hau, ya hau. Bai gushe ba yana nema Abubakar ya hau, har Abubakar ya yarda ya hau kan mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Abubakar ya hau kan mimbari, sai dukkan lokacin mutane duka sai suka tashi suka yi mubaya'a wa Abubakar. To a nan ne mubayan da aka yi wa Abubakar shi ake kiransa albai'atul amma, mubaya'a da aka yi na gaba ɗaya.
Akwai nukta mai muhimmanci da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan mubaya'a da aka yi wa Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, a cikin masallacin Annabi. Za mu fahimci haɗuwa da sahabban Annabi gaba ɗaya suka yi a masallacin Annabi, suka yi mubaya'a wa Abubakar kan mimbarin Annabi, ba zai taɓa yiwuwa ba har abada su haɗu su yi ittifaki akan kuskure. Kaga abin da suka yi da ne. Duk sahabban Annabi su tashi su yi mubaya'a wa Abubakar, su masa mubaya'a kan kuskure, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko mutum mahaukaci ne ba zai yarda cewan duk yawan waɗannan mutane sahabbai na Annabi wanda suka rayu tare da Annabi, suka koyi ilimi a makarantar Annabi, suka yi shekara da shekaru tare da Annabi, wanda rasuwar Annabi ya gigita su saboda soyayyar su wa Annabi, wai su yi ittifaki su haɗu akan kuskure? Wannan wallahi yaro ƙarami ma ba zai karɓi wannan maganan ba, ballantana mutum mai hankali mai tunani. A ce duk sahabban Annabi dukkansu su taru su yi mubaya'a wa Abubakar, alhali mubaya'a wa Abubakar kuskure ne. Dan Allah jama'a ku duba ku yi mana adalci a wannan gurin, ko ku mana hukunci fi sabilillahi. Kuna ga sahabban Annabi duk yawan sunnan da yanda Allah ya yi ta yabon su cikin Alkur'ani, ya yi ta gwada matsayinsu a cikin Alkur'ani da adalcinsu da falalarsu, duk su taru akan kuskure, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Hankali ba zai karɓi wannan ba, ba ma batun dalili ba, wallahi hankali ba zai karɓa ba. Dukkansu su taru su yi mubaya'a wa Abubakar alhali sun san kuskure ne, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba har abada, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sabon Annabi ba taɓa hakaito mana cewa sun haɗu sun yi ittifaki kan aikata aikin kuskure ba. Ko da wani daga cikinsu ya yi kuskure, za ku samu wani yana tafiya kan daidai. Sai gashi dukkansu sun taru sun yi mubaya'a, kuma duk bayanan da Umar ya yi kan falalan Abubakar duk cikinsu ba wanda ya musanta cikin masallaci, dukka kuma suka tashi suka yi mubaya'a wa Abubakar. Ka san hankali ba zai karɓa ba wai a cewa kuskure ne yin mubaya'a wa Abubakar, hankali ba zai taɓa karɓa ba. Wannan idan da mai hankali kake magana, har mahaukaci ba zai yarda cewa sahabban nan duk sun taru sun zaɓi Abubakar sun masa mubaya'a a matsayinsa na shugaba ba, kuma alhali ba mutum ɗaya da ya musanta. Tun da la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja, lokacin da ake bukatan abu bai halatta a jinkirta shi ba. Yanzu in kuskure ne zaɓen Abubakar da aka yi, da wani zai fito daga cikinsu ya ce wannan abun kuskure ne, ko mubaya'a da aka yi wa Abubakar da kuskure ne, da za a samu wani daga cikin sahabbai ko cikin alul baiti wani ya ce kuskure ne. A'a, babu cikin sahabbai, matan Annabi, dangin Annabi, babu mutum ɗaya da mu ya musanta, babu mutum ɗaya da ya gwada cewa wannan mubaya'a da aka yi wa Abubakar kuskure ne. Wai ina ake tafiya da hankulan mutane ne? Ina hankulan mutane suke tafiya? Ina ake tafiya da hankulan mutane aje a kange da za su yarda cewa mubaya'a da aka yi Abubakar ba daidai ba ne, alhali gashi duk sahabban Annabi sun taru sun masa mubaya'a, kuma ba mutum ɗaya da ya yi musu. Kowa ya yarda cewa Abubakar ya fi kowa falala, kuma shi ya fi cancanta ya zama jagora, kuma ba mutum ɗaya da ya musa. San wannan magana ce kawai. Abubakar an masa mubaya'a. To yanzu akwai nuktoɗi ko kuma wasu ɓangarori guda huɗu da ya kamata mu yi ishara a kai kafin mu rufe magana kan mubaya'a wa Abubakar masu muhimmanci. Watakil wani ya yi tunani a ransa ya ce, a'a, to yaya daga rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai su gaggauta yin mubaya'a wa Abubakar ko kuma su gaggauta neman wanda zai zama jagora kafin su yi jana'iza wa Annabi? A yin ba kuma ce ba, a baya mun yi bayani kafin su yi jana'izar Annabi sun fara tunanin waye ya kamata ya zama jagoran musulmai. To menene dalili da ya sa sahabban Annabi suka yi tunanin cewa abin da ya kamata su fara yi shine su zaɓo waye ya kamata ya zama jagora? Daga nan bayan sun zaɓi jagora, ran Talata bayan an yi bai'a wa Abubakar, mubaya'a wa Abubakar, mubaya'a na gaba ɗaya, to daga nan kuma sai aka yi jana'izar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wani dalilai ne yasa aka yi gaggawan neman jagora wanda zai mai gurbin Annabi kafin a busne Annabi? Dalilan suna nan ingantattu, malamai na ƙwarai sun bayyana su, ba kamar yadda wasu malamai na tarihi suka yi ta zuwa da riwayoyi na ƙarya don su raunana sahabban Annabi ba. Ba wanda zai karɓi wannan riwaya ɗin, riwayoyi ne wanda ba su da asali, ba buƙata ma mu ambace su a wannan gurin, ba ma buƙatar su. Kawai za mu bayyana dalilan da suka sa sahabbai Suka gaggauta zaɓo jagora kafin su bisne Annabi sallallahu alaihi wasallam? Dalilan suna da yawa, ba za mu iya takaita su ba, amma za mu ciro muhimmai daga cikinsu mu bayyana. Dalili na farko da ya sa sahabbai suka yi gaggawan neman jagora kafin su yi jana'izar Annabi shine lallai al'ummar Larabawa, kamar yadda muka sani, wanda yake karanta tarihi na Larabawa kafin zuwan addinin Musulunci, ko wanda ya karanta ya sani, ya san cewa yana daga cikin ɗabi'a da al'ada na Larabawa a da can kafin zuwan Musulunci ta ɓangaren jagoranci shine suna ba da jagora muhimmanci. Sannan kuma kowace ƙabila tana da jagoranta, kowace jama'a tana da jagoranta, kamar yadda bayani ya gabata a baya. Jagoran kowace ƙabila ana kiransa as-sayyidu ko kuma shaikhul ƙabila. Wannan tun kafin zuwan addinin Musulunci. Ɗabi'a ce da al'ada ta Larabawa. Suna ba da muhimmanci na ƙarshe wa shugaba, wa jagora, ba sa wasa da shi, ko dai da ƙwayar zarra, ko da da ƙyaftawar ido, ba sa wasa da jagora. Me yasa suke sa jagora a kansu? Ƙabilu na Larabawa suna sa shi ne don ya kare haɗin kansu, su zama suna tafiya bai ɗaya, tsintsiya ɗaya, maɗaurinki ɗaya. Sannan kuma suna sa shugaba ya zama shi yake jujjuya al'amuransu, ya ba da umarni, ya ba da hani. Sannan suna sa shugaba ya zama shi yake jagorantarsu a yaƙuƙuwansu da suke. Mun san Laraba da yawan yaƙi, abu bai taka kara karya ba sai kaga ya sa su yaƙi. Ɗan zare wannan da za a yi ɗinki da shi, na zare da za a ɗinka riga da shi, sai kaga ya sa Larabawa yaƙi, sun shekara suna yaƙi tsakaninsu. To wannan yasa suke da himmatuwa, suke da kula na ƙarshe wajen ganin cewa sun sanya shugaba a tsakaninsu, kuma ba sa sakewa su zauna ko da sa'a ɗaya a ce ba su da shugaba, saboda waɗannan ayyuka da shugaba ke yi kamar yadda muka ambata. Daga cikin ayyuka da shugaba ke yi a zamanin nasu cikin Larabawa shine duk wasu baƙi da za su zo musu, shi shugaba shi yake tarbansu. Idan wannan shugaba ya tafi, nan da nan suke ɗora wani, saboda komi zai iya faruwa. Za a iya kawo musu farmaki in ba su da shugaba a cilakonsu, ko a kawo musu farmaki na yaƙi, ba su san hawa ba su san sauka ba, ko kuma dama ana jira sai shugabansu ya mutu kafin su naɗa wani a zo a kawo musu farmaki. To ba sa wasa da shugaba tun zamanin jahiliya, saboda shi yake kula wajen haɗa kawunansu, shi yake jujjuya abubuwansu, ya ba da umarni, ya ba da hani, shi yake jagorantar su a wajen yaƙuƙuwansu da suke yi, shi yake tarban baƙi in sun zo musu. To da zaran wannan shugaba ya tafi, ba sa jinkiri daidai da sa'a ɗaya face sun maye gurbinsa da wani. Wannan ɗabi'a ce da Laraba suka taso a kai. Kamar yadda in mutum yana neman ƙarin bayani ya duba littafin Asharif Tarihu Makkata wal Madina, zai ga ƙarin bayani dalla-dalla akan wannan Tarihu Makkata wal Madina. To lokacin da daular Musulunci ta zo, da zamanin jahiliya wancan shine ɗabi'a da suke tafiya a kai. To lokacin da Allah ya aiko Annabi, Musulunci ya tsayu ya kafu a garin Madina, sai mutane suka ga wannan ɗabi'a da da Larabawa ke tafiya a kai na ba da muhimmanci wa shugaba, Musulunci nan ma ya ƙara ba shi muhimmanci. Dama kamar yadda muka bayyana muku, akwai wasu abubuwa wanda a zamanin jahiliya suna yi, kaɗan daga cikin abubuwan da Musulunci ya zo ya tabbatar da shi, mafi yawa kuma da Musulunci ya zo ya kore, saboda babu fasaha, ba basira, ba hikima a ciki. To daga cikin abubuwan da Musulunci ya tabbatar shine kula da shugaba. Lokacin da Allah ya aiko Annabi, Annabi ya zo ya kafa daular Musulunci a Madina, sun ga kula da Annabi ke ba wa shugaba, kula na ƙarshe, kula na iyaka. Annabi yana kwaɗaituwa wajen cewa ya sanya shugaba cikin sahabbai idan ya aike su sariya daga cikin sariyoyi da yake aika su. Daga cikin saraya da Annabi ke aika sahabbai, idan ya aika wani wasu jama'a, misali mutum 5, mutum 10, zai sa shugaba a cikinsu. Ko mutum uku Annabi ya aika, yana sa shugaba a cikinsu, ko da adadinsu ya yi karanci, ko da kwa muddan da za su je su yi kaɗan ne, misali kwana ɗaya za su yi ko kuma wuni ɗaya za su yi, to Annabi sai ya sa shugaba a cikinsu. Kaga wannan ya gwada Annabi yana ba da muhimmanci sosai na ƙarshe wa jagoranci, wa shugabanci.
Shi yasa kamar an ƙara ƙarfafa abin da da suka taso cikinsa a zamanin jahiliya kafin zuwan musulunci na ba da muhimmanci wa shugabanci, to da annabi ya zo sai ƙara masa ƙarfi. Ya tabbata a lokacin da aka yi ghazwatu Mu'ta, annabi da ya tashi har jagorori uku ya kafa, ya sanya ya naɗa, saboda da kaddai musulmai su zauna daidai da kyaftawar ido ba shugaba, tsoron kasu zauna ba shugaba. Ya naɗa su shugabanni guda uku a jere, ya ce in an kashe wane wane, in an kashe wane wane. Duk da wannan yana so ya gwada mana me yanda annabi ke himmatuwa da ba da muhimmanci da ba da kulawa mai ɓangaren jagoranci, ɓangaren shugabanci. To yana da kyau mutane su fahimci wannan, cewa wannan yana daga cikin abin da musulunci da ya zo ya ƙara masa ƙarfi. Mun san ghazwatu Mu'ta an yi ta ne shekara na 8 bayan hijiran annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan sun fita da mayaka wanda adadinsu ya kai 3,000, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi shugaba na farko da ya sa shine Zaid bin Haritha. Ya ce shine shugaban wannan tawagan yaƙi ɗin, wannan runduna na yaƙi ɗin Zaid bin Haritha shi zai jagorance ta. Annabi ya ce to zai yiwu a kashe shi, in an kashe shi Jafari ɗan Abu Talib, ɗan uwan Aliyu bin Abi Talib, ya zama shine jagoran wannan runduna na yaƙi ɗin. Shi ma zai iya yiwuwa a kashe shi. Sai annabi ya ce to in an kashe Jafar ɗan Abu Talib, wanda zai zama shugaba Abdullahi bin Rawaha. Mutum yana neman ƙarin bayani ya duba cikin Fathul Bari na Ibn Hajar, Allah ya masa rahama. Gashi muna bayani akan yanda Larabawa ke himmatuwa da jagoranci da shugabanci, da musulunci kuma ya zo shi ma ya himmatu da abun ya ƙara masa ƙarfi, kuma ga lokaci ya ƙure mana. Da wannan za mu takaita a nan zuwa lokaci na gaba idan Allah ya kai rai. Allah ya sa abubuwan da muka ji su zama masu amfani a gare mu, waɗanda suke kan hanya, abubuwan da suke bisa kuskure Allah ya mana afuwa ya gafarta mana, ya ƙara mana soyayya na sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da nema musu yarda, Allah yarda da su gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.